Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wai cikin ƙaya, kashi na 44. Zama ya gefen gadon kusa da cikin Bilkis tare da ajiye robar ruwa a ƙasa ba tare da ya shafa mata bai faɗa tunani. Abin da ya fara a jejin ɗazun, kalaman Baba Ƙaura, kalaman abokan ɗan Fir'auna, ainihin abin da Gimba ya gani har ya zo ya faɗa masa a ran da aka so juya ɗaurin auren Kasim da Bilkisu zuwa Azima da Kasim, Bilkisu da ɗan Fir'auna. Accident ɗin ɗan Fir'auna, mafarkinsa, sai abin da ya gani yanzu wanda ya firgita Bili. Ya shiga saka waɗannan abubuwa da ke gogayya da juna daki-daki a muhalli guda. Ya murmushi mai ciwo saboda amsar da ta zo masa zuciya lokaci ɗaya. Cikin zafin nama ya miƙe, rankwafawa ya kan Bilkisu ya shafa mata ruwan da ya damtso a hannu. A take ta kawo numfashi mai ƙarfi. A hankali na buɗe idanuna, sai kawai a bazata na ci karo da fuskar boss da ke rankwafa a kaina dab da tawa. Don har ina jin saukar numfashinsa akan tawa fuskar. Gabana ya faɗi, ni saurin fara waige-waige don son kau da fuskata. Saukar tattausan tafin hannunsa na ji saman fuskata, ya sake juyo da ni gare sa. Duk inda na so janye idanuna da suka shige cikin nasa na kasa. Kallon ido cikin ido muke ma juna karan farko. Wani irin abu mai wuyar fasara ke fito daga ƙwayoyin idanunsa masu girma da sirkin ja suna shiga cikin nawa. A take na ji jikina na tashi, kofofin gashi na na buɗewa, gashin na miƙewa. Jini na dake tsinke lokaci guda yana wani irin gudu a cikin jijiyoyi, sai kawai na saki kuka a hankali. Jawad da yanzu idanun suke kafa a cikin na Bilkisu, ya dan murza babban yatsansa daga jikin hancinta har zuwa ƙasan idanta, ya kwashe hawayen da ke fitowa ya maida yatsan cikin yan uwansa. Dan har yanzu tafin hannunsa na tallafa da kuncinta na hagu. A hankali ya farda, tabbas kantar ki da tawa a haɗe take Mima. Zan ba da lokaci na da ƙarfi na wajen binciko abin da ya kulle mu ƙarƙashin inuwa ɗaya insha Allah. Yana gama faɗa haka ya saka ɗayan hannun a gefen kumatuna na hagu, ya ɗauke duk hawayen da ke zuba a idanuna guda biyu, sannan ya ja baya tare da miƙewa tsaye ban wajen. Lumshe idanuna ne a hankali, kalamansa na min kai kawo a tsakanin zuciya da ƙwaƙwalwa. A hankali ni ma kalaman Baba Ƙaura da abin da ya faru a jejin suka shiga dawo min daki-daki. Cin a riƙo hannuna ne saurin buɗe idanuna. Boss ne riƙe da riga a hannu, ba tare da ya min magana ba ya ɗaga kaina a hankali. Ba tare da ya min magana ba ya ɗaga kaina a hankali ya zira min wuya. Sannan ya kamo hannuna ya taimaka min na saka ɗayan ma haka. Ki tashi ki alwala ki sauke nauyin sallolin da ke kanki. Daga haka ya fice daga ɗakin. Duk da tsoron da ke a raina haka na miƙe, da ni ma rashin yin sallar cizon raina yake sosai. Sauka ne daga gadon, rigarsa ce t-shirt mai guntun hannu, duk da ida bata da girma sai gashi ta kai min har kusan kwata ɗin cinyata. Na ɗauki wandon da na gani a gefe na, a raina nake raya, ni Bilkini ce kuma da saka kayan boss yau. Sauƙi na wandon irin mai taushin nan ne da roba a can ƙasansa, sannan a sama ma roba ce har da zariya. Sai da na tabbatar babu komai sannan na shiga ba tare na rufe ba na ɗauro alwalan na fito. Na yi mamakin ganin hijab a ajiye, da alama tun ɗazun ma ya ajiye shi. Haka na ɗauka na saka na fara sallolin da suka shige ni. Jawad kam ko da ya fita sashen Uncle Nasir ya nufa, a falo ya iske yaron har da mamansa suna kallo. Duk da shi suka shiga yi da masa ta'aziyyar Gimba. Ya gaisa da mami ma, sannan ya zuba ma Amira harara da faɗin: "Wannan banzan shiga fa ko ɗan kwali babu a kanki." Cike da tsoro Amira ta miƙe tana faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri ya je." Bai sake tanka mata ba, amma kallon da yake mata ya ishe ta ta shiga uku. Da gudu ta ɗakin su domin suturta jikinta, don dama ya hana su shiga banza tun yana zaune a sashen. Kar ku manta, bayan rasuwar Mama Maryam, Uncle Nasir shine ya ci gaba da riƙon har yayi aure. Baya musu wasa idan ya ga kan mutum yana rawa, shi yasa suke masifar shakkarsa. Gashi dama baya shiga shirgin ƴan matan gidan saboda gudun raini. Samarin ma kansu ba kowa ke ganin fuska daga gare sa ba, sai sa'anninsa da na sama da shi. Su ma ɗin bai mai da kansa sakare a gare su ba, ana dai mutunta juna. Raihana da ita ma tana waje guda ya kalla. Ta shi samu min abincin mutum biyu. Tashi dai da sauri ta nufi kicin. Ita dai Ami bata ce komai ba, don mai ce mai mutunci da sanin ya kamata. Inda Jawad ke tsaye akan 'ya'yansa ita daɗi yake mata, don shakka sana hana su aikata abubuwa masu yawan gaske. Har ranta kuma ƙaunar ji take, don ita dai halayyarsa burge ta yake sosai. Suna ɗan taɓa hira da Ami akan rasuwar Gimba, Raihana ta fito ɗauke da ƙaramin basket na kaba mai kyau a hannu. Ta ce ya je gashi ko na kai can. Ba tare da ya bata amsa bai miƙa mata hannu alamar ta bashi. Kawo masa dai tana gode ma Allah a ranta, dan dama ba san kaiwar take ba, kar ta je can ya saka ta wani aikin kuma. Dan hankalin tana kan fim ɗin da suke kallo. Yana amsa ya miƙe ma Ammi sallama ya fita. Bayan na kammala sallolin sai kawai na ɗauki alƙur'anin da na gani a ɗakin, na shiga karatu cikin sanyin murya da rauni. Dan ina yi hawaye na zirara tamkar an buɗe famfo. Wani irin sanyi ji ya ji a ransa, ya karaso cikin ɗakin sautin muryar Bilkis na ratsa zuciyarsa. Sai ya ji wata nutsuwa na saukan masa a cikin gabbai. Bai dakatar da ita bai ajiye basket ɗin ya fita. Mintuna kaɗan ya dawo ɗauke da kofuna biyu suna tattare alamar tiya ya haɗo musu. Motsin sai ya sa na rufe alƙur'anin saboda na kai inda zan iya tsayawa. So nake na roƙe sai mai da ni masarauta tunda har yanzu da sauran dare. Karfe 10:03. Ido muka haɗa dan shi ma kallo na yake, na mai da kaina ƙasa ina juya abin da zan faɗin, da lankwasa yatsun hannuna madaidaita. Dan Allah ya yi dare bai yi ba, tunda ruwan ya ɗauke ka kai ni can ko ka kai ni gidan dad na kwana. Jin shiru bai tanka min ba na saci kallonsa. Shayin sa ma yake sha tamkar bai ji ni ba, kuma tsabar wulakanci kallo na yake yi. Kusan mintuna 3 ya ce, ta so ki ci abinci. Ya Allah, wai da wani yare zan fahimtar da shi ya fahimta ne, na faɗa a zuciyata idanuna a cike da ƙwalla. Ban kare ba dai, duk dan ya banni na bi umarninsa.
Babu musu na miƙe zuwa gare sa, ba tare na cire hijab ɗin ba na yunƙurin zama ƙasa. Garin ya nuna min da hannu yana mai sakin fuska. Yanzu ma dai umarnin da na zauna da ba haka na so ba. Ya miƙo min kofin shayi kawai. Ƙananan kofuna ne don ba su wuce rabin kofi ba. Ti ɗin ma kuma bai cika ba. Cikin dauriya da fatan mai da ni masarauta na hausha. Sosai yayi daɗi abin mamaki. Ban san na shanye ba, balle dama yunwa nake ji. Kofin da ya sha na shi ti ɗin ya ajiye, ya buɗe kular da ke cikin basket ɗin ya ɗiba abinci daidai misali. Ni dai kallon sa nake ƙasa ƙasa. Tashi ya ɗauki da plate ɗin a hannu ya koma saman kujerar ɗakin. Ga abinci nan, yi magana ba tare da ya kalle ni ba. Duk da ina jin kunyar sa, yunwa nake ji sosai, idan ma na ce ba zan ci ba zan cutar da kaina matuƙa. Kofin na ajiye na ɗiba daidai misali. Ko da wasa ban ɗago kaina ba har na kammala, na miƙe na tattare har plate ɗin da ya gama shi ma na fita da su duk da tsorace nake. Je ya bi ta da kallo har ta fice, a ransa yake faɗin. A haka zai ganta kamar wata saliha, sai dai shegen taurin kai ne da ita da tsoro. Kofar kura ta shafa mata lafiya. Babu jimawa na dawo ɗakin, zuciya tana tunzura ni akan na sake roƙon sa dai. Yana zaune inda na basa ya baza takardu a tebul ɗin gaban kujerar yana ta rubutu. Na ƙaraso baki na ɗauke da addu'ar neman nasara a kansa. Jikin hannun kujerar na duka ina mai narke murya don ya ji tausayi na. Amatu Rahman ta kira ni akan sun gaban dawo ba, ni kuma na sanar mata mana hanyar dawowa. Kuma zan koma masarauta, na san suna can suna jira na. Aikin gabansa kawai yake kamar bai ji ni ba. Na kuma raunin murya da faɗin, "Boss, please, idan na kwana a gidan nan da safe wace amsa zan ba mutanen gidan da su Amatu Rahman ɗin?" Karan farko Jawadi suke lallausan murmushin da haƙoransa suka bayyana. Duk da yana cikin halin damuwa da alhinin rasuwar Gimba sai da ta bashi dariya. Fuska ɗauke da murmushin da har yanzu ya ɗago yana kallanta. Wani irin daɗi na ji ganin yana murmushi, a tunanina na ci nasara. Sai gani ne ya ɗauke kansa ya maida ga abin da yake yi ba tare da ya ce komai ba. In faɗa miki amsar da zaki ba su idan sun ganki kin kwana a nan da safe? Ya faɗa tamkar ba shi ne ya maganan ba. Ganin ban ce komai bai ɗago yana kallo na. Ko ba kya so na riƙe kayata don kyauta ce, idan ta ƙara wasu mintuna za ta zama ta kuɗi. Baki na tura masa dan haushi na ce ina so. Jiya da ke kallon ta har yanzu yake ɗan yatsa dab da bakin ta ya ɗilla yana faɗin. Ke kullum ba za ki daina bani ciwon kai ba yarinyar nan. Sauran ɗora hannuna ne saman bakina dan zafi, idanuna har sun cika da ƙwalla. Sauran rufe su ne dan kasa zubo. Boss mugu ne ya san. Ina tausayin sa ashe ba ma abin tausayi ba ne. Ture takardun gaban sa ya miƙe a gaban Bili da ke durƙushe jikin kujerar da yake zaune. Ya je wani ɗan durƙuso da kowa ya san maza da iya salansa. Da sauri sauri zuciyarsa ke gudu. Lumsassun idanunsa na kan fuskarta da ta yi fayo saboda ramar da ta ɗanyi. Saukan numfashinsa a saman fuskata da mayan ƙamshin turarensa ya saka ni ware idanu don mamaki. Ko kaɗan ban san sanda ya zo dab da ni ba. A take jikina ya fara tsuma. Ya saka hannunsa kan haɓata ya ɗago fuskata da kyau. Saurin lumshe idanuna na sake ina ambata sunan Allah a raina. Don wannan al'amari nasa ya fi ƙarfina da wayona. Cikin taushin murya da ban san yana da ita bai yi magana a hankali. Na mai da amsa ta ba kya so? Da kyar na iya haɗi yawo ina jinjina masa kaina alamar eh ba na son. Dan burina kawai ya tashi wallahi. Jiya da shi ma bai san me ke damun kansa ba, ya kuma matsar da fuskarsa dab da ta Bilkisu. A hankali ya busa mata iska saman idanunta da ke rufe. Marmar ta fara yi da idanu saboda iskar da yake buso mata. Hancinsa ya dora saman nata yana gogawa. Cikin magana raɗa-raɗa da ko kana kusa da su da wahala ka je sai ya ce, "Duk masu suna Bilkisu jarumai ne, me yasa ke yake matsoraciya?" Ganin yadda ta tsime sai ta bashi dariya da tausayi. Ya dungure mata kai yana miƙewa da faɗin, "Yarinyar nan ki rage tsoro." Ni kana ban san na sauke wani kakkauran numfashi ba tare da komawa na zauna da bar. Ni azama cusa kaina cikin gwiwoyina ina mai gode ma Allah da ya tashi. A raina sai aina rashin kunya irin ta maza nake yi. Su yi abu kuma su fuske abin su tamkar ba su yi ba. Jiya da tuni ya koma kan aikinsa ya dan kalle ta mai da kansa ga rubutun da yake yi. Haka kawai yana so ya ganta ainihin tsoro don kyau take masa. Bai sake bi ta kanta bai ci gaba da haɗa bayanai akan kes ɗin mutuwar Gimba. Ya ɗaukan ma kansa albashin sai ya bi kadin jininsa. Duk masu hannu a cikin wannan al'amarin ko su uban waye sai ya soya musu gyaɗa a bisa tafin hannu. Ganin lokaci ya ja sosai Bili na inda take tun ɗazun ya sa shi sake kallanta. Muryarsa babu alamun wasa ya ce, "Mima." Gajiyar da ke tattare da ni sa bacci ya sace ni a haka ban farga ba. A bazatan ya kira sunana. Na dago da sauri na kalle sa, shi ma ni yake kallo, sai dai fuskarsa babu walwala sam. "Tashi ki je ki kwanta," ya faɗa yana nuna min gado da idanu. Yanda ya tsoke fuska babu sauƙi ya sa ni miƙe babu musu, dan na san dai kwana a nan dole ya tabbata. Zuwa ne na kwanta a bakin gadon sosai, na jafar gonar fama jikina ba tare da na cire hijab ba. Jere kuma mai da hankalinsa ga aikinsa ya ce, "Ki cire wannan hijabin tunda ba cinye ki za yi a ɗakin ba." Boss matsala, na ayyana a cikin raina. Ina zame hijab ɗin na jabar gun har saman wuyana. Duk da azabar ciwon kai da yake ji, haka ya jure ya ci gaba da haɗa bayanan. Sai kusan ƙarfe 1 saura ya miƙe. Kallo ɗaya masashen da Bilkisu take kwance fahimci har yanzu idan ta biyu. Bai ce kuma bai cire jallabiyar jikinsa ya sa t-shirt fara akan boxer ɗinsa. Ya haye gadon shi ma sai dai ba kwanciya yi ba. Zama ya jingina bayansa jikin fuskar gadon. Ya kashe fitilar ɗakin ya bar iya ta gefen gado. Bargon ya lulluɓe iya kafafuwansa zuwa zuciya. Ya lumshe idanunsa yana mai jin zafi da ƙirjinsa ke masa wanda yake ta ƙoƙarin dannewa. Tun ɗazun dannewa kawai yake dan baya son ya ƙuntata wa zuciyar yarinyar nan da laifin da ba nata ba. Yana buƙatar jin wasu abubuwa daga gare ta ne shi yasa ya kawo ta nan dama. Rayuwarsa da Gimba ta shiga kokowar dawo masa cikin zuciya. Yaro ne mai mutunci da sanin mutuncin duk wanda zama ya haɗa da shi. Ya sha saka Gimba manyan ayyuka masu haɗari akan aikinsa, kuma ya masa su cikin ƙwazo. Gimba na ɗaukar sa tamkar yayansa da suka fito ciki guda. Tabbas ya yi rashi wanda ya san ba zai taɓa mai gurbinsa ba har abada. Dan shi tuni ya bar ɗaukar Gimba a matsayin direbansa.
Kawai jinsa yake a jinsa tamkar ɗan uwansa abokin farin ciki da bakin ciki. Wata yar ƙwalla ta tara masa akan fata idanu kaɗan, hannu ya sa ya share tana mai jero masa addu'o'in neman gafara a cikin zuciyarsa. Ya ɗau tsayin mintuna 10 aka kafin ya juya ya kalli Bilkisu. Ɗauke kansa ya murya cike da ɗaci ya ce, "Me yasa kika dawo gidan Sauda da zama?" Ban yi tunanin ya fahimci ido na biyu ba har yanzu. Da rintsa idanuna da ƙarfi ina sauke ajiyar zuciya ba tare da na motsa ba na ce, "Ƙaddaran maraici." Idanu je ya tsara ma bayanta, tsawon sakanni ya ɗauka aka kafin ya sake ɗauke kansa daga gare ta. "Ina dangin mahaifinki suke? Me yasa ba sa cikin rayuwarki?" Hawaye ne masu zafi suka silalo min, dan yau ya taɓo min inda ya fi ko ina yi min ciwo a zuciyata. Zaune na tashi na jingina da fuskar gadon nima. Hawaye na iya tseren fitowa na shiga bashi amsa kai tsaye. Dan na fahimci so yake kawai san wace ce ni din kafin zuwa na gidansa Anti Shahuda. Ba tare da na kalle sa ba na ce, har iyayena suka bar duniya su dukansu ba su taɓa sanar da ni wata matsala da ke tsakaninsu da duk danginsu ba. Duk da na sha yi musu tambaya, sai dai babu wanda ya taɓa bani amsa kwakwara a cikinsu. Kullum amsar su gare ni ita ce, komai da lokacinsa, idan lokacin yayi zan sani. Tun ina damuwa da abin hamma na cire su a zuciya. Dama ba komai ke saka ni kwaɗayin son ji ba, sai inda nake ganin sauran yara ƴan uwana sukan shirya a ranakun Juma'a da Sallah su je gidajen danginsu. Sai dai ni daga gare ni ba haka ba ne ba. Tun da na girma na wayo a gidan haya mai ɗauke da ɗakuna kusan 40 na buɗe ido na gamu. Bara dai ne maka gwaro-gwaro za ka fahimta. Ni dai suna na Bilkisu, diya ga Malam Ado Makaho. Ƙwarai mahaifina makaho ne, ko tafiya baya iya yi sai da ɗan jagora. Sai mahaifiyata Asiya. Shekarun baya can mahaifina yana ɗan gani da ido ɗaya, amma daga baya wahalhalun rayuwa suka ida rufe ɗayan idon. Amma daga baya wahalhalun rayuwa suka rufe ɗayan idon ya zama gaba ɗaya. Mahaifiyata ma tana da nakasar ƙafa, don ko gurguwa ce ba ta ma iya tafiya sai dai jan jiki. A matsayin da iyayena suke kawai zai nuna muku ni ba kowan kowa bace ba, don ko mu ɗin talakawa ne irin tabas nan da kullum sai an nemo za a ci. Abin da zai matuƙa burge ka a rayuwar iyayena shine san mahaifina baya bara balle a je ga mahaifiyata. Duk da baba baya gani bai yadda mu zama maroƙa ba, dan a ganin sa Ubangiji ya masa dukkan gata da ya bashi rai da lafiya. Idan ya gani ce kawai bashi da ita. Sana'ar mahaifina ita ce sai da kayan ɗinki irin su zare, allura, almakashi da dai sauran kayan nau'in ɗinki tsiraru daidai arzikinsa. A gaba ɗaya jarin idan zaka dunkule shi waje ɗaya ba zai wuce na ₦15,000 ba, wataƙila ma na zirma da yawa. Dalilin kamewarsa da jinyewarsa daga kaskancin bara ne ya hankalin mafi yawancin telolin unguwarmu zuwa sayayyan kayan ɗinki a wajensa. Sai mahaifiyata da ke sayar da kayan kuka, kuɓewa busasshiya, kayan ƙamshi, har da daddawa domin kare mana mutunci ita ma. Gidan da muke gidan haya ne mai ɗauke da ɗakuna kusan 70, don irin dogon gidan nan ne da akan jeranta ɗakuna riras daga farkon baranda zuwa ƙarshe tamkar gidan karuwai. Ba wani faɗi ne da gidan ba, amma kowa iyakar mu'amalarsa ƙofar ɗakinsa ne da ba za ta gaza taku 10 ba. Babban kicin ne guda ɗaya a gidanmu da ke a farkon shigowa gidan, wanda ya gama cuɗewa baki saboda mafi yawancin mu girkin itace muke yi. Can daga ƙarshen gidan ko ban ɗaki ne guda biyu, na ba haya da na wanka, wanda su kaɗai ne duk yawan mutanen gidan ke shiga. Shi yasa mafi yawa zaki samu kowa da ɗinsa na ba haya a ɗaki ko ƙaramin bokitin fenti. Da safe idan baka yi azamar tashi kai wanka ba, to fa ka tabbata kila sai dare ko goshin magariba za ka samu damar yansa. Shi yasa da yawan mu mukan jira kwana 2 babu wanka. Tunda na taso a gidanmu na ganmu, haka ma mafi yawan waɗanda suke gidan haka na tashi na gansu. Don haka zuwa yanzu mun wuce 'yan zaman haya sai dai 'yan uwa. Kar ku ɗauka cirani ne ya kawo mu wannan garin har muka samu mafaka a wannan gidan haya mai kama da hotel. San ba haka ba ne. Mahaifina da mahaifiyata duka haifaffun garin ne, kuma dukkan dangin suna ciki suna rayuwa. Hasali ma akwai masu arziki a ciki. Sai dai kowa ya san halin zuciya irin ta wannan zamanin. In har baka da shi to kai da banza duk ɗaya kuke. Kai tsaye ma ake mantawa da kai a cikin dangi. To balle ma irin iyayena da suka kasance na kasassu. In har za a iya mantawa da masu kafafu da hannu saboda talauci ya musu katutu, ta yaya kuke tunanin ba za a manta da nakasassun iyayena ba? Bayan rauni da Allah ya jarabce su da shi na halittar jiki har da talauci. Ni kaɗai iyayena suka haifa a duniya, ni ma an jima ba a same ni ba. Sai daga baya Allah ya azurta su da samuna a matsayin ɗiya ɗaya tilo a gare su. Duk da talaucin iyayena da kasantuwarsu na kasassu, ni ‘yar gata ce, don gwargwadon iko iyayena tsaye suke akan tarbiyyata. Nakan je makarantar gwamnati kamar yadda sauran 'ya'yan gidan mu ke zuwa, haka ma ina zuwa Islamiyya. Sai dai duk lokacin da aka buƙaci wani abu daga makaranta da ya fi ƙarfin ƙarfin mu, hankalin iyayena kan tashi da ni kaina. Wannan yasa da yawan lokuta karatun nawa ke kan gaba kan baya. Don kuwa 'yan aji mu sun sha tsallakewa gaba su banni in maimaita aji, saboda rashin kuɗin abu in an buƙata, don ba makarantar gwamnati ba. Ba dan bani da ƙoƙari ba ne, a wani ɓangare ma ina sahun farko na gwarzayen yara masu ƙwaƙwalwar karatu da fahimtarsa, sai dai rashin kuɗi ke daƙile ni a kullum. Haka ne na zai yi masa labari na har zuwa gidan su Dad. Tunda Bilkisu ta fara ba mu Jawad labarin rayuwarta, idanu kawai ka fita da shi ko kiftawa baya yi. Ko sau ɗaya bai katse ta ba sai da ta kai aya. Fuskar ta shaɓe-shaɓe da hawaye ta juyo tana kallon sa. Wannan ita ce asalin Bilkisun da take gaban ka, mai rawa da bazar Dad. Ba dan shi babu mai sanin wannan Bilkisun bare ya bibi rayuwarta. Ya Jawad, ba zan bijire ma aurenka ba, dan har yanzu ban san asalin ƙulla shi ba. Sai dai ka sani rashin auren ya Kasim tamkar butulci ne daga alkhairan Dad a gare ni. Ya ɗauke ni a lokacin da kowa ke kyamata, ya mini gata a lokacin da masu gata ke gudun rabata. Ya tsabtace rayuwata a lokacin da tumi ciwo ke lulluɓe da ita. Shin ba ka ganin ya cancanci fiye da auren jininsa a gare ni ko da kuwa matarsa ba ta ƙaunata? Jawad da ke kallon ta idanunsa jajir ya ɗauke kansa daga gare ta a karo na farko. Murya a kausashe ya ce, "Ba zan Musa miki cancantar da abin da ya fi haka ma daga gare ki ba.
Sai dai ni Jawad Abdulaziz Yusuf na ce bai cancanci samun sadaukarwa komai daga gare ki ba. So sai ne masifar waro idanu ina tura bargon da nake ta famar rufe jikina da shi da. Na ma manta boss ne a gabana, don haka cikin zafin rai na ce, kai wane ne da haka kake tunanin da bai cancanta ba? Yaushe ka san da zaka iya azumi zanin cancanta sa da kalaman son saka min shakku da bakanta sa a gare ni? Ya ishe ki, ya faɗa cikin duka tsawa yana ɗaga hannu tamkar zai make ni. Bayan da sauri ina mai rantsa idanu, dan na ma sadakar mazge ni zai. Jawad rantsa yanin da yake zai make ta, yana limshe idanunsa tare da danne lips ɗinsa na ƙasa da haƙuri tamkar zai huda shi. Kusan sakan 20 suna haka kafin shi ya fara buɗe nasa idan. Da hannun ya jagorar ruwa da ke bedside drawer ya sha. A hankali abin da ya tokare masa makoshi ya faɗa. Ya mai da jikinsa ya jingina da gadon yana ƙoƙarin daidaita nutsuwarsa. Ni ma jin bai make nin bai sa na buɗe idanuna. Karan farko a rayuwata da nake jin zafin sa. Me yasa yake son aibata min daɗi na? Bayan shi ne min gatan da hashi ɗin ya shiga cikin jerin masu sani na. Jiya da ya ji in nutsuwa ta dawo masa, ya sauke numfashi da ɗan ƙarfi ba tare da ya juya Bili ba ya ce, ina su Firdausu da iyayenta? Kamar ba zan tanka masa ba sai na ce, tarin da na baro gidan bayan kwaɗa ma Jazuga abu ban sake waiwayarsa ba. Saboda ina jin tsoro, ni ma babban buri na a yanzu sanin halin da suke ciki, musamman da na yawaita mafarkinsa a kwanakin nan. Me ya hana ki waiwayarsa bayan lafawa abubuwa? Kallon sa ne da mamaki na ce, ta ya za a yi batun kisan kai ya iya lafawa? Kashe shi fa ni da wannan hannun nawa. Ni magana ina mai fashewa da kuka da nuna hannun nawa. Murmushi na ga yayi, duk da gani ka san takaici ne hakan bai hana ni jin ciwo ba. Ya juye sosai na kallon hannun da nake nuna masa, sai kuma ya ɗauke kansa. Wace unguwa su uwar gida suke? Har na baro gidan ban san unguwar ba ne ma. Bai ce kuma bai sauko daga gadon. Saurin ɗauke ido na ne daga gare su domin gajeren wando ne a jikinsa, wanda iya kasa rabin cibiyarsa. Bai sake ce min komai tsawon lokaci na ta Safa da Marwa a ɗakin. Ni da gitta Hausa kawai nake iya hanguwa, ban yadda na ɗago na sake kallon sa ba. Ya zo gaba na ya tsaya, hakan ya sa ni ɗagowa na kalle sa a tsorace. Wa binciken ke nuna yi ma Amina fyaɗe? Wani irin muguwar bugawa ƙirji na yi akan wannan tambaya ba tare na san dalilin hakan ba. Maimakon da ba shi amsa sai kawai na fashe da kuka. Tsira mata idanu kawai je cike da mamaki. Yanzu fa ta bashi labarin komai tinyar tinyar, amma ya mata tambaya ta saka masa kuka. A da ke ce, Kasim ne? Kasa bashi amsa ne saboda wani irin juyawa da kaina yake yi tamkar ana buga min guduma. Da sauri na kai hannu biyu na riƙe sai ina faɗin, ya Allah kaina. Babu shiri Jawad ya durƙusa a gaban gadon, ya tsorata ganin za ta faɗi. Saurin kwantar da ita yayi kama kan ya riƙe cikin hannunsa yana janye nata hannun. Addu'a ya shige mata jin kan ya ɗauki wani mugun zafi mai ban mamaki. Ga jikinta ya ɗauki wani irin rawa. Cikin matuƙar sarƙewa harshe take faɗin, kamun addu'a, kamun addu'a dan Allah kaina zai fashe, wayyo kaina. Tsawon lokaci yana mata addu'a har ta shiru. Jikin mai daina rawar da yake yi. Bai daina ba. Ci gaba da yi mata har sai da ya ji zafin kan ya ragu sosai, bacci ya ɗauke ta kafin ya miƙe. Alwala ya ɗauro ya zo saka dogon wando ya kafara sallah. Kusan ƙarfe 3:30 na farka, na ma manta a ina nake, sai da na gansa zaune da Alƙur'ani a hannunsa sannan na tuna. Yunkurawa ne na tashi da kyar dan jikina kam ciwo yake min. Ni ma alwalan da ɗauro na zo bayan sa na saka wani abin sallan na tada. Jiya da kina jin motsinta sai dai bai yi magana ba saboda karatun da yake yi. Ubangiji mai rahama da jin ƙai sai ba Bilkisu da Jawad damar raya wannan dare da ibada har aka kira sallar asubahi. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. Ku yi haƙuri da abin da aka samu. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo kashi na 45. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.